Ni sunana Steven ne, ni daga jihar Plateau, Qua'an Pan Local Government. Ni nan kasuwan Yamzin ne na Creek Road, Rivers State. Ni dilali ne a wannan kasuwan na doya. Eh, na juma, na fi shekara 20 ina nan ina wannan harka. Eh, gaskiya abinda muna yi da dai, ina ƙarami ina makaranta, ina je ina makaranta, ina wannan harkan har na kai wannan lokacin wanda ya kai nema ina da yaran da suna aiki tare da ni. Na samu cin gaba sosai, na biya abubuwa da yawa, na yi harka da yawa wanda na samu cin gaba a rayuwana. Eh, ni dillali ne, ina da mutane wanda ina daga arewa wanda muna haɗa kai mu yi zumunci tare ta kasuwa. Suna kawo min kaya motoci da yawa a sati. Wani lokaci ina sauke mota ya kai biyar ko shida a sati a kasuwan nan. Eh to, union ne mu, akwai union musamman na yin wanda muna kasuwan nan da yan kasa da yan arewa, muna nan tare wanda muna yi. To, akwai abun da muna taimaka, mun haɗa kuɗi, muna akwai kuɗin da muna yi kamar union, sai mu yi taimaka ma wasu abubuwa da yawa. Eh, muna samu daga Taraba, Plateau, Nasarawa State, Benue da kuma Kogi. Doyan da na nan a yanzu nan, kaga lokaci ne daga watan 11 zuwa watan 7, doya ne wanda yana zuwa daga arewa. Bayan wannan akwai doyan da yana zuwa daga ƙasa Inyamurai, su Kogi, su Anambra da su Delta. Sai muna yin wannan doyan yana zuwa. Wannan yanzu lokacin doya ne wanda yana zuwa da arewa. Akwai su Bankwasi, akwai Onitsha, akwai Paper, akwai Ogomaga, akwai Bango, akwai doya da iri-iri.
Za mu so a matsayin ka na dillali ka tallata kanka, kanka da sunanka da lambar waya, ko da wani yana son buƙatar zuwa.
Ok, ni dai harkar nan na jima a ciki, ina yin ta shekara da shekara, na fi shekara 20 ina yin ta kuma ba matsala. So ni ina so wanda zai harka ɗan kasuwa zai haɗa kai ya kawo kaya amana, in Allah ya yarda muna ƙoƙari muna cika. Muna yi komai muna gama. Sunana Steven ne, number na kuma shine 08066363743.
Abubakar daga Gombe. Kasuwan da muke yi a nan, muna sai da wake, shinkafa, barkono, abun da muke sayarwa a nan kenan.
Me ya ja ra'ayinka ka shiga wannan kasuwanci?
Ra'ayi ci gaba. 'Yan uwanmu sun zo sun yi, kuma sun ci da mu muna yi.
Me za ka ce wa mutane dangane da ci gaba da kasuwanci?
Ci gaba da kasuwanci, gaskiya akwai ci gaba 100%. Tunda duka nan anguwan, duk Port Harcourt ba inda ya kai nan kasuwan wake. A bisa ga wanda muka samu a nan, ci gaban da aka samu na yanzu ya fi na da. Kuma ana hada-hada bisa ga alhamdulillah ana fama.
Me ya ja ra'ayinka ka shiga kasuwanci?
Ra'ayina ganin ana kasuwa na haɓaka, mutane suna samun abun arziki, kowa yana yin abun kansa. Shine na yi sha'awa cikin kasuwa.
Wane ci gaba ka samu tun fara wannan kasuwanci?
Ci gaba, na yi gida, na sayi irin kadarori hakan nan dai wanda ake gani dai mutum ya zo ya ɗan samu yadda zai yi a rayuwarsa haka.
Wannan wake, wani irin kalar wake kuka kawo, kuma daga ina kuke kawo wannan wake?
Akwai bota, akwai Potiskum, akwai Ayom, akwai Botabis, akwai Honey Bees, akwai Oloka, akwai Brown.
Zuwa Zaria, Gombe, Maiduguri, gashi da suna wuri jihohi dai da yawa dai.
Ko akwai wani ƙalubale da kuke fuskanta a yayin shigo da shi?
Shugabanci gaskiya hanya wake da wake ba wani matsala yanzu.
A hanya ba ku sa matsala wajen?
Matsalan da ake samu dai guda ɗaya zuwa biyu ne, in hanya ne bayi da kyau. Lokacin da mota yake tuka zuwa shiga ba sa shiga da wuri. Shine matsalan da muke samu a hanya kenan.
Yanzu ana maganar shinkafa, wake, hatsi. Me za ka ce game da wannan kasuwa wajen a wannan jihar ta Port Harcourt?
Abun da muke faɗi dai gaskiya har ga Allah, maganan ko ci gaba ko wani abu haka. Eh?
Ta fannin samar da kayayyakin da ake buƙata a Rivers State.
A baya babu.
Me za ka ce game da wannan kasuwa? Me za ka ce game da abubuwan da kuke yi? Is this ku a wannan kasuwa ku kuke samar da waken da ake bayarwa a Rivers State? Ko akwai wata kasuwa da ta fi ku?
Babu.
Ga wanda ya kalli shirin na yana son mu'amala da kai, wani hanyoyi zai bi don samun ka?
Samu na sai dai a waya ko a WhatsApp haka.
Misali in wani yana son wake ko wani buƙatar wani abu, ta yaya za a iya samun ku kuma ina ne?
A waya mu, a waya muna da lambobin mu a nan. Za ka kira mu. Lambar waya 070 696 60